Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar Tijjani Umar, wanda aka fi sani da Umar UK. An haife ni a unguwar Gwale. Na yi primary school a nan Gwale Primary Special School. Na yi secondary a Warure, junior da senior. Daga nan kuma na wuce na tafi na je na yi NCE a makarantar da ke a ta nan FCE Kano kenan.
To ya aka yi aka tsinci kai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
To yadda dai aka tsinci kai shine daga lokacin da na gama secondary sai na tsunduma cikin wannan harka. Da na tsunduma ciki kafin na je gaba da secondary kenan. Dan abubuwan da suka ɗan fara ma sa ni na ƙara ji cewa ya kamata in ƙara ƙoƙari wajen yin wannan aiki nawa, ita wannan makaranta ta gaba da secondary school da na je waƙa ce ta kai ni, don tun da na fara a gaskiya gidanmu ma ba su san cewa ina biyan kuɗin makaranta. Sai dai yanzu in ce musu na biya, kuma waƙa ce ta mun wannan. Har na gama shekara ukun nan, daga nan kuma sai na tsunduma ciki ka'in da na'in.
To ya aka yi ka fara waƙa?
So yadda na fara waƙa gaskiya dai asali zuwa na fara yi Shai Plaza Gadon Ƙaya kenan. Wani abokina ya ɗan ja ni sai na ga abubuwan sun burge ni. Daga farko ina zuwa ɗan zauna na ga yadda ake sai na fara sha'awa. Sai na ga ya kamata ni ma ina so na ga na fara wannan aiki. To daga nan gaskiya na tsunduma ciki.
To Malam Umar UK, da wace waƙa aka fara? Majority akan fara da waƙoƙi na Islamiyya, amma ban sani ba kai da wace waƙa ka fara?
Gaskiya da waƙar soyayya na fara ne. Akwai wata wadda na fara waƙewa mai suna Hafsa.
Kuma soyayyarka ce?
Eh, asali dai ita ta kai ni ma dai. ‘Yar Yakasai ce. To tun daga nan kuma shikenan sai aka shiga ka'in da na'in.
To ita ce waƙar ka ta farko?
Ita ce.
Za ka iya tuna ta ka ɗan rera wa?
Eh, zan iya.
Ta yi nisa.
Zan iya tuna ta mana, ai ba a manta waƙar farko.
To yaya take ɗan?
Ita ce nake cewa ki so mai sanki zo ya ki taho ‘yar gata soyayya.
Abin da daɗewa.
Eh, da wanda daɗewa gaskiya.
An ɗan motsa tsumi kenan.
Eh, gaskiya ne.
To bayan nan sai kuma aka tsunduma. To amma ita waƙa za ka samu kashe-kashe ne da ita. Wasu za ga suna waƙoƙi na soyayya, wasu kuma za ga waƙoƙi ne na yabo, wasu kuma za ka ga waƙoƙi ne irin na mutane, wasu manyan mutane. Kai a wane ɓangare kake?
Gaskiya a ɓangaren waƙar soyayya nake. So sakamakon yadda ka ce kashe-kashen nan, a lokacin bamu da damar da za mu iya ɗaukan nauyin kanmu mu ce za mu yi waƙar soyayya kamar yadda ka faɗa, mu sa a yi mana kiɗa, mu kira 'yar amshi mu biya ta. To wannan abubuwan muka yi ta fama muna ta ana ta ƙoƙari a ga an yi su, amma ba ka da damar da za ka yi wannan abubuwan. To daga wannan, daga nan na ga cewa abubuwan fa da wuya. Sai na ga cewa to na ɗan fara taɓa waƙar siyasa ma, tunda ita waƙar siyasa tana kawo kuɗi. A tunanina kenan. Kuma sai na ɗan fara taɓawa, da na fara taɓawa to da ita nake ɗan samu na ɗan yi wasu abubuwa ta can ɓangaren soyayya.
Ta kawo kuɗin ke?
Ta kawo kuɗin, dan shi ne ma yasa ake ɗan yin wasu abubuwa ta wannan ɓangaren.
To wa ka fara yi wa waƙa a waƙar siyasa?
Gaskiya wanda na fara yi wa waƙar siyasa shine Malam Inuwa Waya, takarar gwamnan jihar Kano zaɓen da ya wuce.
To bayan ka yi mishi daga nan ka samu dama har kake kuma shigar da waƙoƙinka na soyayya.
Alhamdulillah, bayan na mishi wannan waƙar sai na zamo duk wani abu an ɗauke min shi, nakan iya samun kuɗi na amfani da wannan damar na yi waƙoƙin soyayya na a ciki. Kuma har yanzu ina wannan system ɗin.
To yanzu ka kai shekara nawa da fara waƙa?
Nakan yi Gaskiya aƙalla na kai shekara 12 zuwa 13.
Kana waƙa. To ka yi waƙoƙi aƙalla kamar guda nawa?
Ikon Allah. Aƙalla ko gaskiya ba zan iya tunowa ba gaskiya. Sai dai kawai a taƙaita.
To a taƙaice.
A taƙaice dai gaskiya za su yi 100 da wani abu.
100 da wani abu. To kasancewar duk yayin da aka ce mutum ya shigo harka, musamman ko a harkar waƙa, Kai wane ne ya zama kamar allon kwaikwayonka ko madubinka?
Eh, gaskiya wanda ya zama shine farko inda na fara zama lokacin da na fara aiki a zuwa nan Shai Plaza nan Gadon Ƙaya. To ban zauna a wani studio ba sai na koma Ɗandago.
Ɗandago.
Eh, studiyon Ibrahim Mararun So. Wanda a nan na fara zama aƙalla yadda na shekara wajen 6 zuwa 7 a studiyon. Daga nan kuma babu wani studio da na ƙara zuwa sai wannan nawa da nake cikinsa yanzu.
Na kanka.
Eh, kuma wanda suka bani gudunmawa ta wannan ɓangaren shine lokacin da na fara nakan ɗan zuwa Ɗandagon ne in zauna har shi Ibrahim Mararun So ɗin ya ganni nake zuwa kainuwa ne menene, sai aka ce za a buɗe studio. To shine dalilin zuwa na har na koyi aiki a nan, wanda dai ɗan ƙara sa abun akwai na Bahani Auta wanda shine ya hassasa ma studiyon gabaki ɗaya na Mararun So ɗin. Dan shi za a ce ma shi ya buɗe shi. To duk muka zo muka zauna lokacin an haɗa mawaƙa da yawa, su Abdul Diwan, su Isa Ayagi, su waye, ta dai tara mutane, amma mu a lokacin gaskiya kawai zama muke a nan dai kawai dai sun fi dama su ne manyan mu gaskiya. To daga nan kuma su ma kowa ya yi ta kansa ya sami abin da yake nema.
Yanzu tsawon shekarun nan da aka ɗauka, ka san ita tafiya duk inda aka yi ta ba a rasa wani irin ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙa?
To gaskiya an samu da yawa. Amma ta ɓangaren gida ban da matsala. Ɓangaren gida sai dai ɓangaren abokanai da kuma mutanen gari. To amma dama ni inda na gode wa Allah, in zan fita daga gida zan ce ga inda na tafi. Ba za su ce to Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da kai lafiya. Ni shine daɗin da nake ji, kuma har yanzu haka na rabu da su lami lafiya, iyayena ba ni da wata matsala da su. To shi yasa abin bai fiye damuna ba.
To su Abokai da 'yan gari wani irin ƙalubale ne ya kamata ka bayyana?
Kuma har yanzu dai ita ce sana'a. Eh, ƙalubalen ai dai abu ne wanda aka sani a fili. Duk abin da aka ce mutum mawaƙi ne ko kuma menene, wani kallo ake mai daban. Wanda kuma in ka kai wani matakin ban ma kai ba ɗin. A yanzu wanda su suke faɗa ɗin ai ina taimaka musu.
Da kyau.
Eh, ina taimaka musu. To kuma yanzu ne in wani abu ya zo ya samu a ce wane ya ɗan unguwanmu ne. Amma lokacin ma da nake yi kaga babu wannan, kallon mahaukaci ake mun. Eh, kallon mahaukaci ake mun, ana ganin kamar cewa nan mahaukaci.
To wani irin nasarori aka samu?
Eh, gaskiya an samu nasarori sosai da sosai, amma ka san wani sirri ne, amma an samu nasara sosai gaskiya. Tunda yanzu inda kake hirar nan na mallaki na ne na farko, kuma akwai abubuwa da aka samu sosai ta sanadiyar wannan aiki na, ta sanadiyar kuma mai gidana Inuwa Waya.
To ka san Hausa suna cewa an ce ga fili ga mai doki, muna ta bayani waƙa kaza kaza kaza. Wace waƙa ce wadda ka yi ta wadda take ita ce bakandamiyarka?
To ai waƙoƙin suna da yawa, sai dai kawai a sa dai wadda ta samu.
To yanzu wacce ce wadda za mu za ka bayyana wa masu kallo su ji kuma su saurara?
So Akwai waƙa ta mai suna Alaƙa, wadda har yanzu ban fitar da ita ba.
To ya za a yi, ga fili ga mai doki.
To zan ma playing ɗinta ka ji insha Allah, tun daga ni ga ka.
UK Production.
Zan so alaƙa ta da ke.
Zan so alaƙa ta da kai.
Zan so alaƙa ta da ke, ki zan min madubin rayuwa.
Zan so alaƙa ta da kai.
Zan so alaƙa ta da ke.
Zan so alaƙa ta da kai, ka zan min madubin rayuwa. Soyayya mun tayi da saurayi na amsa mai. Kai yayi mun zaɓi, kaga dole na duka mai. Ta goma shi na kairi yayi mun nasara mai. Ni fa a duniya da ɗai ban jin zana juya mai.
Sahibata garin kin dare kowa mai daɗin kalami da kin su fara kyan tsayuwa. Kin wuce mata da yawa gurin baiwa, Rabi ya baki ki gode nan kawa.
Ni zan zauna.
Kar ki sa a ranki daɗe, wata rana za na juya miki baya.
Tozali idan har na yi shi da kai, na kan ji wani daɗi a raina.
Ko ni ma kan na kan ji idan na ganki zahiri da buya.
Bani naka, nima na baka nawa, tunai da mun zam jini ɗaya.
Saka saka ta san kiki bani na sa jiki na rufe gaba ɗaya.
So da soyayya ta kasan saka na zamo kamar makauniya.
Ni ma an ce da ni ba ni ji da kunnuwa, sai dai inda zuciya.
Da zarar aurenmu an yi shi, ban da sauran damuwa.
Zuciya ta samu burinta wanda shi ya fi soyuwa.
Wani irin me zaka iya bayyana wa 'yan kallo na cewar menene ya ja hankalinka kai wannan waƙa?
So gaskiya abin da ya ja hankalina ne wannan waƙar shine waƙa ce dai ta soyayya na farko. Kuma tun daga farko za ka ji na ce ina da waƙa mai suna Alaƙa. Ina son ne alaƙa da abokiyar rayuwa ne. To shine ya ja hankalina ta yin wannan waƙar. In ka shiga cikinta za ka ji duk abubuwan da na bayyana a cikinta.
To a ƙarshe, wani irin shawarwari za ka ba wa matasa 'yan baya wanda suke son shigowa ko kuma suka shigo cikin wannan harka ta waƙa?
To shawarar dai da zan ba wa 'yan baya wanda za su shigo, wanda suke sha'awa, shine kamar yadda na faɗa, akwai bayani na a baya, dole za su samu wannan ƙalubalen kamar yadda ka tambaye ni kuma na faɗa. Sai dai su yi haƙuri, dukkan nasara dama tana tare da haƙuri. Kamar mu ma haka manyan mu suke gaya mana, duk wani abu kar ka ce wai kai ka fi ƙarfi ko kai ba za a raina ma hankali ba, haƙuri ake har a kai mataki. Kana zaune sai ka ga wani abu ya shigo ma wanda kuma ba a zata, gashi nan muna tare da su iri-iri. Duk mutumin da Allah ya bashi ɗaukaka ko kuma ya bashi wani abu, to kar kai mai hassada, ka bi shi, shine kawai wayewa.
To a madadin hukumar zartarwa na talabijin na Ruwan Dare TV, muna maka godiya da fatan kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
To sai a yi sallama da masu kallo.
To assalamu alaikum.
Ruwan Dare TV, gama duniya.